Wallahi ba gudu ba ja da baya, he mun ga bayan ba wai iya wannan 'yan ta'addan da ke daji ba. Duk wani bahillace da ke faɗin Najeriya, wallahi za mu ga bayan.
Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna a karo na 10 ko na 11 game da sace sarkin Gobir, kuma a karo na 5 ko karo na 6 game da wato ko halaka sarkin Gobir, wanda Allah muke fata abin da ya faru ya azurta shi da shahada ne a hannun waɗannan 'yan ta'adda waɗanda suka sheƙa shi barzahu. Kashe sarkin Gobir ya bar baya da ƙura, domin kuwa ya tashi hankalin al'umma. Wanda yake bibiyar irin saƙonnin da mutane ke sake tsakanin malamai da wasu 'yan siyasa da sauransu, musamman waɗanda suke a ainihin jihar Sokoto da sauransu, zai fahimci cewa lallai ne kashe sarkin Gobir yana nema ya canja wa tsaron Najeriya fasali, yana nema ya haifar da fitintunu daga cikin rikicin ƙabilanci, daga ciki wato ko faɗa na ɓangaranci hatta a tsakanin 'yan gari ɗaya 'yan jihar Sokoto. Misali, jawabin da ɗan gidan sarkin Gobir ya bayan an sake shi cewa Aminu Boza, wanda ɗan majalisa ne mai wakiltar Sabon Birni, shi ne wato 'yan bindiga sun ga musu cewa shi ne sa aka kama su. Wannan ya haddasa gagarumar zanga-zanga a cikin wato garin wato ko Sabon Birni, wanda mutane suke nuna wato rashin jin daɗin su game da kashe shi, wanda ake zargin hakan zai iya bayuwa ga ƙone-ƙone ko ma kashe-kashe. An ga matasa na guje-guje ɗauke da makamai irin su itace da abin da za su iya ɗauka na hannu, suna zage-zage ga wasu 'yan siyasa, suna kiransu da 'yan ta'adda, wanda haka yake nuni da cewa akwai yiwuwar wato wannan abu yana iya zama wata fitina gagaruma. A halin da ake ciki, wani shafi na wato Sabon Birni ya saki wasu 'yan bidiyoyi na yadda wannan zanga-zanga ta kasance da yadda jami'an tsaro suke ƙoƙarin daƙile wannan zanga-zanga. Ta yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, ba shakka wannan fitina ce ta yi mafari, kuma sanin ƙarshen ta sai Allah subhanahu wa ta'ala. Idan muka duba yadda matasa suka fito da nufin zanga-zanga ɗauke da 'yan makamai ƙanana a hannunsu, wannan zai baka wani saƙo. Saƙon da zai baka shine waɗannan matasan sun yi wani irin fushi, kuma sun yi wani yunƙuri na ɗaukar fansar kashe sarkin Gobir. Kuma fushin da suka yi, sun yi fushi ne akan wasu mutane da suke zargin suna da hannu, wataƙila fushin nasu yana iya faɗaɗa ya faɗa kan wata ƙabila da suke zargin cewa daga cikin jinsinsu ne aka samu waɗanda suka yi garkuwa da sarkin Gobir suka halaka shi. Zuwa yanzu babu komai a hannunsu, amma wallahi duk wanda ya san fitintunu da suka shafi tsaro ya san cewa daga ɗaukar ice da dutse ake fara kowane irin yaƙi na 'yan tawaye. Muna jin tsoron kada a sake samun wata ƙungiya mai zaman kanta ta 'yan tawaye waɗanda za su fito ba ma sun raɓi hukuma balle a ce 'yan sa kai ne, su zama su ma kamar 'yan ta'adda ne, amma su akan Fulani za su riƙa hucewa. Domin gaskata hasashen da na yi, yana da matuƙar kyau in gabatar muku da wani sauti wanda yake yawo, wanda aka ji wani yana magana wanda ba a san waye ba. Yana magana da yawun Hausawa, yana cewa shi Bahaushe ne, kuma sun ci alwashi za su kashe kowane irin Bafulatani, ba za su bambance na birni ba balle na ƙauye, ba za su tantance mace ba, yaro ba balle mace, za su kashe kowa, za su fara yin kan mai uwa da wabi. Sai dai sun ba da notice a ce wasu fa za su fara aiwatar da wannan alwashi da suka ci daga nan zuwa wani ɗan lokaci da suka ba da, matuƙar manyan Fulani ba su ɗauki mataki sun dakatar da yaransu daga ta'addancin da suke akan al'ummar Hausawa ba. Bari mu saurari sautin.
Gargaɗi ne ga ƙungiyar Miyetti Allah da duk wani bahillace mai faɗa a ji na Najeriya. Na rantse ga Allah, ku ja hankalin yaranku Fulani. Wallahi wallahi idan muka tashi tsaye mu Hausawa, ba babba ba yaro, Ba wanda ke kashewa, ba wanda ake kashewa, ba wanda kuma da shi aka haɗa baki ake kashe Hausawa. Na rantse ga Allah za mu ɗau mataki mai tsanani a kanku kuma da gaggawa. Don haka ku gaya ma yaranku idan za su aje makamansu da wuri su aje. Na rantse ga Allah duk ranar da aka ce mun ɗauki makamai, wallahi ba gudu ba ja da baya, he mun ga bayan ba wai iya wannan 'yan ta'addan da ke daji ba. Duk wani bahillace da ke faɗin Najeriya wallahi za mu ga bayan shi. Kuma ku yi sharing. Ku sani ba wai magana muke ta wasa ba, wallahi da gaske muke. Na rantse ga Allah mun ba ku lokaci kaɗan, daga nan zuwa wata 1 zuwa wata 2, duk wani bahaushe ya sani, na rantse ga Allah mataki za mu ɗauka. Lungu da saƙo wallahi daga yau mun fara shiri. Idan ba ku ja ma yaranku kunne ba, su aje makaman su su tuba, su zo su roƙi gafarar Hausawa, ɗiyanmu da suka kashe da iyayenmu da suka kashe. In ba haka ba, na rantse ga Allah nan da wata 2 mun baku wallahi.
Domin idan muka duba magana ta gaskiya, in za a yi adalci a yi magana ta gaskiya. Duk wanda ya duba irin kidnapping da ake yi a ƙauyuka, dazuka, kafin ka ji an ce an kama wata ƙabila ɗaya, an kama Fulani 10. Da haka muna da alamun tambaya sosai akan Fulani. Wajibi ne Fulani su tashi tsaye. Fulani su tashi tsaye su yaƙi 'yan uwansu waɗanda suke ɗaukar makami. Da wani Bafulatani wanda yake a daji, da wani Bafulatani wanda yake a birni, wanda ya san cewa shi ba ɗan ta'adda ba ne, ko ya taɓa yin ta'addanci a baya yanzu ya tuba, to aiki ya hau kanku cewa ku tashi ku yaƙi da masu ɗaukar makami a cikin ku suna zaluntar mutane. Domin suna barazana ga zaman lafiyar ku da na matan ku da na 'ya'yanku. Domin akwai matakin da za a iya kaiwa nan gaba. Jinsin Fulani a Najeriya ya zama mutane su riƙa kallon su kamar irin kallon da ake wa kowane irin ɗan ta'adda. A waye gari ana bin su ana kashewa da wanda ya laifi da wanda bai laifi ba. Ba komai ba mu wannan saƙon ba sai kashe sarkin Gobir. Domin taɓa sarkin Gobir taɓa daular ɗan Fodiyo ce. Kashe sarkin Gobir taɓa al'ummar Hausawa ne. Taɓa ko ma wace irin ƙabila ce a Najeriya. Ina cikin mutanen da nake cewa ai sulhu da 'yan bindiga. Ina cikin wanda nake kawo muku bidiyo na cewa an zalunci Fulani, an yi kaza, an yi kaza, wannan yana cikin dalilin da yasa suke ɗaukar makami. To amma duk wanda ya duba waɗannan abubuwa, me yasa ko da an zalunce su, me yasa suke hucewa akan wanda bai ji ba bai gani ba? Me yasa ba za su bibi waɗanda suke zalunta su ba? Ɗaya kenan. Na biyu, shin gaba ɗaya Fulani ake zalunta? Duk wanda zai ɗauki makami, inda ka ji an yi fashi da makami, can sai ga Bafulatani, in an yi garkuwa da mutane, can sai ga Bafulatani, kowa ce duka zalunta su ake. Sannan na yi nazari game da abin da ya faru a kudu. Da jimawa mun gabatar muku da wasu shirye-shiryen da 'yan kudancin Najeriya ke kashe Fulani, suna korarsu, suna cewa sun kawo musu rashin zaman lafiya ko suna tada zaune tsaye, suna sace-sace. Idan muka duba wancan, muna cikin masu ba Fulani kariya, muka ce bam yarda da abin da 'yan kudu suke ba. Muna ganin sharri ne kawai suke musu saboda 'yan arewa ne. Muna nuna rashin jin daɗin mu an kashe su. To yanzu wannan abin kamar fa yana fassara mana cewa fa 'yan kuɗin can suna da gaskiya cikin abin da suke faɗi. Don haka lokaci yayi duk wani Bafulatani basarake, duk wani Bafulatani wanda yake ɗan siyasa, duk wani Bafulatani wanda yake jami'in tsaro ya duba ya gani kashe-kashen da Fulanin jeji suke yayi yawa kan al'umma, musamman kuma waɗanda suke kushewa akan su mafi yawa Hausawa ne. Kashe-kashen yayi yawa. Idan suna son zaman lafiya, su ƙoƙari su kwaci al'umma su daga zargin da 'yan Fulanin daji barayin cikin suke so su jefa yankin su ko kabilar su, su tashi tsaye wajen su yaƙi da su, su daƙile abin da suke aikatawa, domin abin da suke na ta'addanci ya girmama, ya munana ƙwarai da gaske. Da haka muna kira ga hukuma ta datse tsaye wannan fitina, ta kawo ƙarshen ta, ta datse ta ta hanyar yin bin hanyoyin da suka dace domin kawo aminci da zaman lafiya a cikin al'umma. Sannan muna ba da shawara ga dukkan fararen hula, kowa ya ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ya bi sababin da za a zauna lafiya, ba sababin da hankali zai tashi ba. Da wannan nake cewa irin waɗannan matasa da suka fara zanga-zanga su yi haƙuri, su kwantar da hankalinsu. Al'ummar Hausawa da ma sauran ƙabilu na Najeriya wanda wannan abu yake ritsa da su, su ji tsoron Allah, su kwantar da hankali, kada su tashi hankalinsu. Su sani cewa ba dukkan Bafulatani ne yake ɗaukar makami. Ita ma wannan gaɓar bari in karfafe ta da dalili. Misali, akwai wani bidiyo da yake yawo na wani matashi Bafulatani wanda ya fito yana Allah wadai game da abin da ƴan uwansa Fulani suke aikata na ta'addanci, tare da nuna alhininsa ga kashe sarkin Gobir. A cewar sa fa, wallahi inda a ce Fulatanci riga ce, da tuni ya cire ya aje. A taƙaice dai yana jin kyamata, yana jin kaico a zuciyarsa na abin da ƴan uwansa suke aikata. Mun saurari jawaban Sheikh Abdulrahman Azzamfari, wanda Allah ya Allah wadai da abin da Fulanin daji ke aikata na ta'addanci akan mutane. Yana tir da ɓata musu suna da suka yi a matsayinsa na Fulani. Kaga Sheikh Abdulrahman Azzamfari ɗaya ne daga cikin zakakuran malamai da yake yaƙi da ta'addanci.
Domin dare da rana kira yake da a yi ƙoƙari a daƙile su a gabayansu, wani lokacin ya musu nasiha, wani lokacin ya ja hankalin gwamnati. To kaga irin waɗannan, kamar wannan matashi da wannan malami da makamantansa daga cikin Fulani, shikenan sai a je afka musu, ba shakka dole a ciza a hura.
Wallahi tallahi yau inda hillanci riga na, wallahi na ce riga na ba rataye ta nake, wallahi ƙonatawa nake. Don wallahi tallahi kashe sarkin Gobir ɗin ga tsakana da Allah wasu da na ji akan kashe ba Allah ga, wallahi tallahi ba kaɗan na ba. Ina ta'aziyya ga iyalansa da 'yan uwa musulmi gaba ɗai. Wallahi wayan ga tsirarun mutane yau takaicinsu da nake ji a duniyar nan tsakana da Allah ba kaɗan na ba. Wai har su ɗaga waya su yi bidiyo an sai inda suke, wai a tai a kama su, wai ina abu ya gagara. Wallahi ya arewa in ba sai mun ɗauki makamai ba, kowa da kowa ƙwarƙwata da ƙwarƙwata, sannan mu magance wannan al'amari ba shege nake. In ba mu ɗauki makami ba wallahi ba yi. Wallahi mu ɗauki makami tsakana da Allah mun hisu yawa. Mu na ƙurai mun ka ɗauki makami wallahi ba su yawa da mu. Wa Allah ya arewa ku ɗauki bindigogi don Allah kowa ya sai bindiga.
Ba dukkan Bafulatani ne ɗan ta'adda ba. Waɗannan waɗanda suke ɗaukar makamin muna ma zargin cewa 'yan kwangila ne. An ɗauki kwangilar su, maƙiyan yankinmu, maƙiya zaman lafiyar mu, suna ba su makamai da nufin me, ko an bar su a wulaƙance ko wani abu makamancin haka, suna ganimantar su don su tada rikicin ƙabilanci da fitina a yankinmu. Kuma matuƙar manyan Fulani ba su ɗauki mataki ba, za a kai matakin da babu abin da za mu iya faɗi wa mutane su yarda da mu. Don a hakan ma kana magana kana cewa a sulhu da 'yan bindiga, kana faɗin cewa ba dukkan Fulani ne suke ɗaukar makami ba, ko an san gaskiya kake faɗi, amma haka wani gani yake kamar goya 'yan ta'adda baya kake. To kaga idan har manyan Fulani ba su tashi sun yaƙi na jejin su masu ɗaukar makami ba, musamman ina kira ga tsofaffin 'yan daba, tsofaffin 'yan fashi da makami, wasu an yi sulhu da su sun daina, wasu sun ji tsoron Allah sun tuba, su yi ƙoƙari su ba wa gwamnati haɗin kai a ƙoƙari a murƙushe irin waɗancan mutane a dukkan dazukan da suke domin a dawo da zaman lafiya a cikin al'umma. Allah Ubangiji ya kyauta. A bayan wannan batu sai wani sauti da ya bayyana na wata da aka ce a gidan sarkin Gobir ce da take kirari ko ita ko abokin hirarta cewa ta rayu a Dubai, a can ɗin ta ga ainihin wato wani katafaren wato hotel ne ko wato wani kamfani, tana ikirarin mallakin Atiku ne. Ta ce Atiku, muna zaton tana nufin ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, tana nufin shi ne. A cewar ta kamfanin ko ba ma a ɗauka kowa. A taƙaice dai suna alakanta abin da ya faru da sarkin Gobir da cewa ko mai Atiku zai faɗi game da gwamnatin Tinubu na rashin kulawa game da jinin sarkin Gobir, shi ma na da wadata da watakila zai iya maganin abin, ma'ana ya ba da kuɗin fansa, amma bai ba da ba. Sai ta ba da misali da wancan masana'anta wacce ke da to sai dai ta shigo da magana ta siyasa cewa ba a ɗaukar Hausa, ba a ɗaukar menene a cikin wannan kamfani. Dukkan waɗannan maganganu na siyasa da ba su da amfani a irin wannan lokacin. Maganganun da Alhaji Atiku Abubakar ya game da gwamnatin tarayya gaskiya ya faɗa a matsayinsa na wanda ba jami'in gwamnati ba, ya fidda kuɗi ya ce zai ba da kuɗin fansa. Hakan nan ba ɗan jihar Sokoto ba, idan wani abu ya faru a ce to shi ma na da hannu ya ba da kuɗi, abin nan ya ba tsaro matsala. Ala ayi halin ba huruminsa ba ne fidda wannan kuɗi ya ba da, hurumi ne na gwamnatin jihar Sokoto, ita fi cancantar a zarga shin ba da kuɗi ne maslaha ko ba shi ba ne ba. Ita kanta rashin ba da kuɗin ba za a ɗora mata zargi kacokan ba har sai idan an gamsu cewa eh ba da kuɗin shi ya fi zama maslaha, amma ta ƙi ta ba da. Domin shi lamari na tsaro abu ne da yake buƙatar hankali, ba abu ne da yake buƙatar hukunci cikin fushi da ɓacin rai ba. To saboda haka wannan sauti bari mu saurare shi kuma mu nazarce shi, duk da yake babu lokacin za mu ƙara wani tsokaci akai, kusan abin da za mu faɗa mun faɗa akai. Da haka a ciki za mu je da suke tattauna yadda aka sake sarkin Gobir da mawuyancin halin da suka tsinci kansu bayan kashe shi. Bayan wannan sauti kai tsaye muna tafi da jawabin babban malamin addinin musulunci Dr. Ahmad Mahmud Gumi, wanda ya wata magana wacce ta ɗauki hankali, inda malam ɗin ya yi shagwabe, ya yi wucin mai kamar wanka, ya kuma yawaye adon tafiya. A cewarsa tun a baya suke tsoratar da mutane, suke faɗin aƙibar da yaƙi da 'yan ta'adda a Najeriya zai iya haifarwa. A cewarsa ya sha ba da shawara amma yadda mutanen nan mutane a taƙaice dai dabbobi ne, saboda me dukkan wasu dalilai na su rayu a matsayinsu na ɗan adam sun rasa. Hakan ce ta sa suke mu'amala irin ta su zakuna, kura da damusa. Za mu ji maganganun Dr. Ahmad Mahmud Gumi. Wani abin mamaki, shafin NNPP sun ɗauki wannan bidiyo sun saka, ban san alaƙa shi da siyasar su ba, amma dai duk abin da suke sa galibi ba rasa munasaba da manufofinsu na siyasa. Bayan wannan jawabi na Dr. Ahmad Mahmud Gumi, kai tsaye za mu yi muku baya da jawabin a fasto na Sokoto, inda ya fito ya jajanta tare da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un game da kashe wato ainihin wato sarkin Gobir, tare da fatan Allah ya saya maganganu masu muhimmanci akan abin da ya faru game da kisan sarkin Gobir, su ma suna da kyau, yana da matuƙar kyau mu saurare su. Kai tsaye bari mu jera muku waɗannan bidiyoyi ku kalle su a jere kamar yadda muka saba.
Duk da haka nan su bandit ɗin suna magana ba, kuma su gwamnatin suka kasa yin magana. Yanzu haka an tayi da motocin gwamnati da mashinunnuka, sun faɗi inda gawar shi take, an je a je a zo da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ni wato rashin adalcin 'yan ta'addan nan fa, tun jiya aka ce ya rasu. Yanzu har yanzu a ce mutum ya rasu tun jiya ba a yi mai sutura ba. Inna lillahi.
Barista, akwai wani maganan da na yi shekaran jiya.
Ana maganar aje a kai kuɗin ne. Wani ne daga cikinsu ya zo ya kira mu cewa kada a kuskura akwai kuɗi, saboda shi ya ce ya tabbatar da ya ga gawar shi, kawai kuɗin ne suke so. Kuma sun ƙi maganar ɗan uwanmu, sun ce ba haka ba ne. Mun ce ko ne su ba mu mu gani evidence na cewa yana nan, amma sun ƙi.
To amma shi wanda ya je ganin wanda ya je ga gawan tashi, ya aka suka bari ya dawo, kuma sun san in ya dawo zai iya faɗan cewa kada a kai kuɗi?
Amma yanzu an tabbatar mana da cewa sun kashe shi. Ba a son a bayyana shi ne, ba a son a bayyana shi ne, da duk wanda yake gaya mana ba a so a bayyana shi ne, kamar yana tare da su ne, amma yana da liket da 'yan cikin gari, kamar shi yana da tausayi ne ko me yake zuwa abin da suka shirya yana sowa yana faɗi nan. Amma har yanzu mu ba mu san waye ba.
Ok, ba wani ba ne daga gida ya tashi ya je ya gani.
Ba daga gida ba ne, daga can ne mutanensu suka ce mana an kashe shi.
Inna lillahi. Amma shi gwamnan jihar Zamfaran nan me yayi a kai?
Ba abin da muka ji daga gare su a halin yanzu, ba abin da muka jiya. Kawai Sabon Birni a halin yanzu muna cikin tashin hankali.
Don ai shi ya cire shi ma ko an ce ya cire shi daga sarauta saboda bai zaɓe shi ba, bai yi APC ba.
Kiran da aka yi mishi, gwamnati ta kira shi akan cewa saboda lokacin da Hillani suna tahowa suna saida mana nono, ganin suke yi kawar Sabon Birni suna da asiri, har yanzu ba su taɓa shigowa garin Sabon Birni ba. Akwai wanda suka taɓa, mutanen da suka taɓa kama matan Hillani sun zo saida mana nono, sun tsaya ga hanya suna yin fitsari cikin nono, abinda suke tunani idan muna da wani asiri ko wani abu duka su karya mu. Matansu suna ɗauka wani liket ɗinmu suna kai wa majajensu. Daga lokacin aka yi wannan kes ɗin muka hana duk wani bihillaci ko matar shi zuwa sai da nono ko cin kasuwa ko wani abu. Gwamnati ta kira shi ne akan ya sa hannu cewa a maido Hillani su ci gaba da business ɗinsu cikin gari, bai yadda ba. Ya ce bai zai aminta ba saboda 'yan gari za su iya suspecting ɗin shi, saboda ni za a maido Hillanin da suke mana barna cikin gari. Hanyar shi ce ta dawowa wannan abin ya same shi, saboda zaman da aka yi da shi kwata-kwata bai yadda ba.
Barista, wato shekaran jiya na wani magana, abinda na faɗa na ce wannan in kaga an ɗauki mutum irin mai daraja irin wannan, to wallahi ba wai 'yan ta'addan ne suka zo ba, sa su aka yi. Domin ba yanda za a yi a zo a ce a bi mutum mai daraja irin wannan a ce a zo a bi shi.
Sa su aka yi.
Akwai jama'a a wasu gurare in kaga an ɗauki mutum wannan wallahi akwai wani abu. Ni na tabbata na yi imani, zuciya na bani cewa wallahi wannan daman na san wani abu ne ya faru.
Akramakallah.
Ina da magana da Allah.
Akramakallah, abinda nake so in ce muku, afwan, a minti ɗaya da Allah, yanzu so nake in tambaye ku da girman Allah. A ƙasashen mu mun san sarakuna har yanzu da darajar su da kimar su. Tambaya ɗaya zan yi. Wai wanne irin tsaro ne 'yan siyasa suka ba kansu ba sa iya ba sarakuna har a kama sarki? Wanne irin renin hankali ma? Dan siyasa dan
To ai shi yasa malam muke cewa da malamai da sarakuna su gane 'yan siyasan nan, mawaƙan nan fa da ke masu waƙa ma sun fi su daraja. Su zo mu haɗa kai da su a fuskanci iskancin 'yan siyasan nan. 'Yan siyasan nan kansu kawai suka sani da iyalansu. Amma malamai da sarakuna suna amfani da su, su kuma sun kasa ganewa. Ko kuma sun gane amma ko dai kwaɗayi ne ko son zuciya ne oho. Me yasa dukkan su ba za su yi fito na fito a zo a cikin al'umma? Wallahi ba yadda za su yi da mu malam. Da malamanmu da sarakunanmu da yawanmu, wallahi tallahi akwai wanda saboda malami ya ce kawai kada a yi ma shugaba tawaye, irin wannan shugabanci na iskanci na zalunci. Wane shugabanci ne manzon Allah ya taɓa, wane shugaba ne wanda yake zaluncin da har yana kashe al'umma da policy nashi na zalunci, wai manzon Allah ya mai addu'a shari'a?
Mummunan addu'a manzon Allah yake mai. Amma yau wai sai ka ji malami ya ce wai kada a yi ma shugaba irin waɗannan 'yan iskan alkunuti. Common alkunuti malaman nan sun ki fitowa su yi alkunuti kawai, sun ki fitowa a yi ma mutanen nan alkunuti ya gagara.
Abin da yake min ciwo a raina shine Atiku yana da kuɗi a Dubai. Bari wannan magana ma bai kamata in kata ba, amma zan kata saboda ni na zauna a can kuma zan ba da wannan labarin ne. Atiku kowa ya san irin kuɗin da ya sata kuma Dubai ya kai, yana da hannun jari. To a matsayinka na ɗan Najeriya, wai ko shara ka je nema ba za a baka aiki a wurin nan ba, a misali a ce. Sannan kuma 'yan Najeriya ba wanda ya kai su shan wahala a ƙasar na, ana mana kallon irin criminals haka. Wallahi irin wa'annan cases ɗin suna damuna da Najeriya, na ka rasa inda za ka sa kanka, sai ka ce ba sa zuwa ƙasashen wasu suna gani yadda ƙasashen suke. Fi sabilillah, an ka kuntata ma wani a rayuwa, me ribanka, me ribanka? Balantana wanda ka rantse da Allah za ka tsare mai rayuwar shi, ka dafa Alkur'ani akan da za ka tsare mai rayuwar shi. Sannan a sa yaran mutane a masifa. Wallahi ran nan na ga wata tsohuwa tana tafiya tana kuka, wai ta yadda 1,500. Ta ce tun safe ba su ci komai ba. Don Allah, don Allah, me amfanin zaɓe? Kamar sai inda za ka sa kanka a Najeriya.
Yanzu Sheikh Abdulrahman Abu Abdulrahman, na ce Sheikh Abu Abdulrahman, na ce wai magana
Kafin mu fara karatu, labari ya zo mana cewa sarkin Gobir na Sabon Birni 'yan ta'adda sun kashe shi. Allah ya mishi rahma, ya gafarta mishi. Allah sa wahalan da ya yi a wurinsu ya zama mishi kafara. Wato wannan abu da ya faru yana da darussa da yawa, amma mu mutane ne ba ma ɗaukan darasi daga abin da ke faruwa ko abin da ake faɗa. Allah yake gaya mana: wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allah shadidul iqab. Ku ji tsoron fitina. Fitina in ta zo za ta shafi kowa da kowa. Yau fiye da shekara 3 muna cewa mun hango abun tsoro, ga kuma hanyar da za a bi a shawo hanyar nan. Na ɗaya, ba mai kula, ba wanda ya damu, ba wanda ya damu, ba taimako na shawo hankalin nan. Na farko kuma rena kanshi addinin kuma da ƙarfin addinin musulunci, domin da muka yi yunƙuri muka kutsa muka shiga, mun je musu da sunan ƙala Allahu ƙala Rasulullah. Mutane ne. Na tuna akwai wani saukan karatu da aka yi a Zaria tun kafin a fara sace-sacen nan. Sarkin musulmi ya halarta, marigayi Sarkin Zazzau ya halarta, ina ji ko tafi da ne ya yi buɗe makaranta nima a lokacin ina iya tunawa, ina ji wani yana da rikodin ɗin shi. Akwai rikodin ɗin ma. Na ce ya kamata a shiga dajin nan a yi ma mutanen nan wa'azi, a mai da su mutane. Duk shugabannin na nan, lokacin gwamna Nasiru yana nan, ba mai damuwa. Suna tsammani abin zaka muke maganan nan. Babu wata al'umma, babu ta.
Da za ta keɓe wani ɓangaren ta ta ce ba ruwanmu da shi, ba ilimin shi, ba addinin shi, ba komai nashi, kai budget ɗin ma da muke ba ruwanmu da shi. Haba, maƙiyar wannan al'umma in ta sami wannan, ta samu sojoji shirye ta halaka ku. Ko kai ne, ko kai a gidanka kana da 'ya'ya, sai ka samu yara biyu ko uku ka ce ba ruwanka da su, suna can kasuwa cikin jama'a. Yaran nan naka ko kai ɗin nan sai sun maka fashi. An ce ku waiwayo, ba wanda ji, sarakunan ba wanda damu, malaman ba wanda damu, hukuma ba wanda damu, jami'an tsaron ba wanda damu, 'yan jaridu, ni kaɗai ne nake ɗan talaka ma a yaƙe su, a yaƙe su. Kai, akwai sojojin da za su yaƙe su ne? Babu. Ai dan na gane, na san babu ne na ce ku je a yi wancan. Akwai sojojin Allah. Kun rena addinin Musulunci kenan. Muka tara abin da aka ɗan tara, muka aika malamai. Da suka je, malaman nan sun yi marhaban da malaman nan. Yau tsammaninka da an ci gaba da aika malamai sun san su ciki da bai, domin mutum biliyanci in bai da wanda yake jin kunya to zai barna. Amma ko wani yana jin kunya shi, zaka ga ya yi sauƙi. To ba sa jin kunyan kowa. To amma shigan malamai zai sa su fara ganin mutuncin malamai da darajar malamai da darajar addini, ana koyar da su, suna kuma istijaba. Akwai wanda suka istijaba. A ba wanda ya damu. Kai sai ma sharri, sharri, sharri. Abin da nake gaya mutane, wallahi babu wanda ya tsira, domin yanzu a ƙasar nan ba mai mutunci. Waye ba za a iya ma wannan ba? Akwai wanda ba za a iya ba. Saboda haka mu da hankalinmu. Muna fata ya zama mishi kafara insha Allah, kuma Allah ya karɓi shahada shi. To amma mu dawo mu gyara halayenmu, mu yi abin da ya kamata, mu yi adalci a cikin ƙasa, mu yi abin da ya kamata. Domin wannan musiba Allah kaɗai san ƙarshenta. Su talakan da suke cewa a yi yaƙi, a yi yaƙi, a yi yaƙi, a yi yaƙi, gashi nan sarki an kama shi, ana ba da lokaci ku kawo shi ko za a kashe shi, ba akwai wanda iya ceto shi? To talaka, wani na je na cewa a taro a je yaƙi, fatattaka mutane za su yi. Domin me? Wanda ke yaƙi don ya yarda cewa ya imani an zalunce shi, ba daidai yake da wanda ba a zalunta ba. Ba sai na ɓata lokaci na ba. Ba sai na ɓata lokaci ba. Shi yasa mu ji tsoron Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Da zuciya mai nauyi da hawaye a idanuna, ina aika da saƙon ta'aziyya na musamman zuwa ga iyalai da masarautan Gobir saboda kisan gilla da aka yi wa mai martaba Alhaji Isa Bawa Sarkin Gobir a hannun 'yan bindiga. Ubangiji Allah ya gafarta masa kurakuransa, ya saka kyakkyawan ayyukansa da aljanna Firdausi. Ubangiji Allah ya sa aljanna shine makomansa. Ubangiji Allah Buwayi gagara misali, ya aika da malaika Jibrilu ya haskaka kabarinsa. Ubangiji Allah ya ta'azantar da iyalin marigayi, Ubangiji Allah ya ta'azantar da masarautar Gobir, Ubangiji Allah ya yi wa mutanen Arewa ta'aziyya irin tashi. Ga abin da ya faru da Mai Martaba, har yanzu ina mai cewa Ubangiji Allah, mahaliccin sama da ƙasa, ka ɗau fansa, ka neme jininsa a hannun waɗanda suna da haƙƙi su cuce shi, amma sun munafunce shi. Ya Allah, ka tone asiri na kowa wanda ya sundama wannan iyali da masarauta da al'umman Arewa cikin wannan makoki na bakin ciki na kisan gilla irin ta wulakanci wanda a tarihi ba a taɓa an yi ta ba. Mai Martaba da kanshi ya sanar da mutuwansa kuma ya yi bankwana a daure a hannun 'yan bindiga, ya ce rana ta kai kuma yana jira. To, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ka gafarta masa. Ubangiji Allah, ka yi wa iyalin sarki ta'aziyya. Mantuwa da irin wannan zalunci yana da wuya, amma idan ka shiga tsakaninmu da su, za ka iya kai musu ta'aziyya. Ga waɗanda sun munafunci sarki, sun gayyace shi zuwa taro wanda suka sanar da 'yan bindiga a je a ɗauke shi, sa'ilin nan aka kai shi daji yana roko a kawo masa ɗauki. Haka kuna zaune a gidajenku da yayanku da matayenku, kuna kira kanku wai shugabanni, amma kun kasa ku ji tausayin bawan Allah nan. Ina ce muku Allah ya isa. Ina dada ce muku Allah ya isa. Ina kara cewa Allah ya sine muku. Ubangiji Allah ya sine muku har da zuriyanku duka. Muna roƙon Allah, ya Ubangiji Allah wanda ya sama da ƙasa, ka nemi jinin sarki da duk 'yan Arewa da suke cikin halin kangi na 'yan bindiga a hannayen waɗannan shugabannin azzalumai. Gwamnatin jihar Sokoto, kun bani kunya, kuma tsakaninmu da ku Allah ya isa. Majalisan dokokin jihar Sokoto, kun bani kunya, Allah ya isa. Masarautar Sokoto gabaki ɗaya, kun bani kunya, ba ku taka rawan da ya kamata ba. Allah zai shiga tsakaninmu da ku. Ga 'yan majalisun tarayya waɗanda suke wakiltar jihar Sokoto da Arewa gabaki ɗaya da na dattawa, kun ci amanan Arewa, Allah ya isa. Ga duka ministoci da 'yan Arewa da suke riƙe da madafan iko da kuma na sarau Wanda sun bar irin wannan abin ya faru da mu, Allah ya isa, Allah kuma ya sine muku. A ƙarshe, ina roƙon Allah ya ta'azantar da mutanen Arewa. Ina wannan magana da nauyin zuciya. To yanzu haka akwai mata wanda ta haifu tana jego tagwaye biyu tana hannun yan bindiga. Akwai mata da aka yi mata fyaɗe an sace tana da ciki da yayanta, yanzu haka suna hannun yan bindiga. Akwai mata sun fi sama da 50 wanda sun kana za su kai sati wata 2 kenan a hannun yan bindiga. Ire-iren mutanen Arewa da suke kangi na yan bindiga da ake cutar da su, ake azabtar da su, babu adadinsu. Amma waɗanda suna da haƙƙi su kare mu ba su ga dalilin ko ba su ga dama yin haka ba. Don haka mutanen Arewa, ba za mu tsaya muna kallon wannan gwamnati ta ci gaba da wannan iskancin ba. An kai ƙarshe, kuma dole mu ɗauki mataki wa kanmu wanda za mu kwaci kanmu daga hannun waɗannan yan ɓata gari. Gwamnatin tarayya tana da makamai na kashe yan zanga-zanga, tana da makamai na daƙile yan zanga-zanga, tana da yan iska a gwamnati wanda suke fita su yi bayani cewa zanga-zanga haramu ne, su kazamtar da zanga-zanga, suna na suna kalmomi na kage da ɓatanci domin suna nema su kare kujerunsu da yayansu. In Allah ya yarda, sai kun ga sakai a duniya kafin ranar tashin kiyama. Imanin da muka yi ga Allah kuma Allah da muke bauta masa, ba da jimawa ba, ba da jimawa ba, cikin yardan Allah za ku ga sakaya. Ƙarshen ku ya kai. Wannan abin da kuka bari aka yi wa Sarki Gobir da kuma sauran 'yan Arewa wanda ake cin musu mutunci ana gallaza musu, bai dame ku ba. To in Allah ya yarda, Ubangiji Allah sai ya aika da malaika Jibrilu a cikin kwanan nan da malaikan ɓarna, sai kun ji shi a jikinku. Mun zuba da ku kenan, kuma cikin ikon Allah za ku sani cewa akwai Allah. Ga mutanen Arewa, Allah ya muku taziya. Yayan sarki, Ubangiji ya ta'azantar da ku. Ubangiji ya ta'azantar da ku. Ubangiji ya ta'azantar da ku. Babu abin da za mu ce. Allah ya ta'azantar da ku.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.